Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi. Kamar yadda muka sanar cewa yau za mu tashi a kashi na 32, inda ya duk wani abu domin ganin matar shi ta daina shiga wannan yanayin, amma abu ya gagara. Idan ta shiga yanayin tana fita hayyacinta, daga bisani kuma idan ta dawo hayyacinta ta ga mijin nata yana ta kuka, haka za ta yi ta tambaye shi me yake faruwa, yanzu muna cikin farin ciki na ganka kana kuka. Duk yadda za ta so domin ya gaya mata abin da ke faruwa baya gaya mata, sai ya ce babu komai, yan shi ne ke ciwo. Haka za ta shiga damuwa ita ma domin ganin mijinta a cikin damuwa. Rayuwa suke cikin ƙaunar juna da tausayin junansu. Idan ya ga an kwana biyu ciwon nata bai tashi ba, har murna yake. Haka za su je idan gidan marayu garin su yi ta sadaka ta hanyar siya wa marayun kaya da abinci, su yi ta saka yaran cikin farin ciki. Haka za su dawo gida cikin farin ciki da annashuwa. A haka har yaran suka saba da su. Tun ran da za su je matar har farin cikinta take baya ɓuya. Shi kuma mijin nata yana jin daɗi idan ya ga matar tashi cikin farin ciki. A nan ana nan wata rana ya fita domin ya yi musu shopping za su kai gidan marayu. Haka ta rako shi har mota tana cikin farin ciki. Ya tafi yo shopping ɗin, ita kuma ta dawo gida domin ƙarasa cake ɗin da take yi wanda za su kai gidan marayun. Dawowar shi kenan, yana ƙarasowa falon ya ga matar tashi tana bige-bige sai ihu take, gashi har tana neman jiwa kanta ciwo da center table ɗin da ke kusa da ita. Ai da gudu ya watsar da kayan da ke hannun shi ya yi kanta sai bige-bige take. Rungume ta ya yi a jikin shi yana faɗin, me yake faruwa wife, me yake damunki, don Allah ki faɗa min wannan wane irin ciwo ne? Duk ya fita daga hayyacin shi yana kuka don ganin halin da matar tashi take ciki, domin ihu take mai amsa kowa. Ko ba a faɗi ba ya san mutane suna ƙofar gidan shi suna tsegumi, ba dai daman su shigo ne kawai. Duk yadda ya yi domin ganin ta yi shiru ta daina ihun nan abu ya gagara, sai kawai ya kama bakinta ya yi nasarar cafke harshenta, riƙo sosai ya yi wa harshen nata, fisge-fisge ta fara ƙoƙari amma ya ƙi sakin harshen nata. Daga ƙarshe sai ta yi laƙwas a jikin shi tana mai da numfashi. Ihun nan gaba ɗaya babu, duk da haka kuma bai saki harshen nata ba saboda yana gudun kada ya saki ta sake saka ihu. Sun ɗau lokaci mai tsayi sai da ya ga ta dawo daidai sannan ya saki harshen nata. Tun daga ranar da zaran ya ga ta shiga irin wannan halin sai ya haɗe bakinsa har ya yi nasarar cafke harshen nata har sai ta dawo daidai. A lokuta idan ta dawo hayyacinta tana yawan yi mishi complain ɗin harshenta yana mata ciwo, wanda idan ta zo magana da ƙarfi sai tana jin jijiyar harshen tana mata zafi. Ya ji tausayinta, amma shi daina wannan ihun nata ya fi komai faranta mishi rai. Don haka sai ya ɗauke ta suka je asibiti. Bayan sun je ya yi wa dokta bayani cewa jijiyar harshenta yana damunta, domin ko magana ta zo yi da ƙarfi sai ta dinga jin zafi. Dakta ya ce babu damuwa, za su ba ta magani, amma ya maganar larurar tata, sun samu magani ne? Da yake lokacin da ta fara shiga wannan yanayin mijin nata ya kai ta asibiti sun yi gwaje-gwaje, amma sun ce ba su ga komai ba, ƙwaƙwalwarta normal take, babu wani damuwa. A lokacin da suka dawo gida abin ya dame shi, ya za a yi matar shi tana fita hayyacinta amma su ce ba su ga komai ba. A nan mijin nata yake faɗa wa dokta yadda yake mata yanzu idan ta shiga wannan yanayin. Jinjina mishi dakta ya yi, ya ce well done, ya ba su magani, ya ce a dinga sa mata a ƙasan harshen nata, insha Allahu za ta samu lafiya. Inda suka dawo gida ta fara amfani da maganin, sai jijiyar harshen ta daina yi mata ciwon da take mata da zafin da take ji yayin magana. To in taƙaice miki, duk sanda ciwon nan nata ya tashi ba ta iya yin ihun nan, ko da mijin nata bai haɗe bakinsu ba. Sai dai kiga tana buɗe bakin tana son ta yi ihun amma ba ta iyawa, sai dai ta yi ta ajiyar zuciya. Daga wannan rana mutanen garin.
Bayan sun ji irin ƙoƙarin da mijin matan nan ya yi domin ganin ya ceto matar shi, bai juya mata baya ba, ya zauna da ita a yadda take har sai da ya ga ya samo musu mafita. Don haka sai mutan garin suka haɗa liyafa a cikin garin domin faranta wa wannan gwarzon namiji wanda ya tsaya a kan matar shi har sai da suka samu mafita. Mazan garin sun jinjina mishi tare da alƙawarin za su yi koyi da shi. Haka matar shi ta fito ta rungume shi tana kuka tare da alfahari da gwarzon mijin nata, wanda sanda take fama da wannan larurar bai taɓa nuna mata ba. Hasali ma idan ta dawo hayyacinta ƙoƙarin ɓoye mata yake yi saboda kada ta shiga cikin damuwa. Tafi aka shiga yi musu tare da jinjinawa ƙauna irin tasu. A nan mijin nata ya samu farin ƙyalle ya rufe mata idanunta. Bayan minti 2 sai ya buɗe mata fuska. Tana buɗe idonta ta ga marayun yaran nan sun rungume ta suna sumbatar ta. Rungume su ta yi ita ma tana sumbatar su domin farin ciki har da ƙwalla. Ta yi suna share mata. Take wajen ya ƙara ɗaukan tafi. A nan aka shiga ba ta kyaututtuka, cikin masu ba ta kyautuka har da marayun yaran nan wanda mijinta ne ya saya musu su ba ta domin ta yi farin ciki. A haka fim ɗin ya ƙare. Wani gwauron numfashi Anty Aisha ta saki ta ce, "Amma Nana an yi ba ni, me yasa sanda ake fim ɗin baki gaya min haka yake da kyau ba? Ai da na tsaya na kalla." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Anty kenan, lokacin kina bedroom da tulin littattafai a gabanki. Kin yi busy, na san ko da na zo na ce ki zo ana fim mai kyau ba saurara ta ma zaki ba. Shi yasa na yi shiru har sai da kika gama, shine fa kika zo kina tambaya ta me zan ci." Anty Aisha ta ce, "To Nana, kina ganin zan iya yadda mutumin nan ya yi abin fa? Ina ganin ba easy ba." Nana ta ce, "Za ki iya Anty Aisha, insha Allahu Allah zai baki nasara wajen ganin kin cimma buri. Idan kika dage aurenki za ki gyara anty. Kin ga wannan mutumin lokacin da matar shi take cikin wannan hali bai nemi taimakon kowa ba, ya rufa wa matar shi asiri har sai da ya san yadda ya yi ya samo musu mafita. Don haka dagewa za ki yi anty wajen jajircewa har sai kin ga Yaya Ahmad ya daina fama da wannan larurar. Idan kika yi haka kin taimake shi ko ma kin taimaki aurenki, kuma mu ma kin rufa mana asiri, domin lokacin da nake kallon fim ɗin na ga yadda mutane suke tsegumi akan ihun da matan nan take yi. Sai da na yi kuka na ce Allah ya sa mu ma ba haka ake tsegumi a kanmu ba." Ta ƙarashe magana kamar za ta yi kuka. Anty Aisha ta yi gwauron numfashi ta ce, "Na yi alƙawari Nana, insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin na ƙwato mijina a cikin wannan halin, duk da na san abun yana da wahala." Nana ta ce, "Babu wahala sosai anty, tunda mun samu mafita. A lokacin da kika fara yi wa Yaya Ahmad haka, na san ba za a ɗau lokaci ba jijiyar harshen shi za ta fara ciwo. To a wannan lokacin sai mu samo mishi maganin da ake sawa a ƙasan harshe. Insha Allahu daga lokacin zai daina wannan ihu insha Allahu." Anty Aisha ta numfasa ta ce, "To Nana, insha Allahu zan yi ƙoƙarin haka. Ki taya ni da addu'a." Nana ta ce, "Insha Allahu anty, zan taya ki da addu'a kuma insha Allahu Allah zai taimake ki." Anty Aisha ta ji daɗi ta ce, "To Allah ya sa Nana." Nana ta amsa da amin. A rannan Anty Aisha kasa bacci ta yi, duk juyin da za ta yi abin take tunawa da yadda za ta yi wa Yaya Ahmad wannan abin. Ta san sarai shi ma abin yana damun shi. Duk lokacin da ya samu nutsuwa da ita ya dawo hayyacinsa yana tuna kuka haka zai ba ta haƙuri ya ce ba yin kanshi ba ne, inda zai kasance ita haka yake tsintar kanshi cikin wannan yanayin. Don haka ta san sarai ba za ta samu matsala ba wajen aiwatar da wannan aiki. Ta san sarai zai so hakan ma saboda maganar gaskiya ta san mijin nata jababbe ne na namiji. To masu dakon mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba, wato a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa.
Wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yau aka fara sauraron littafin, za a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.